Duk wanda kaga ya hau kujera ko mimbari da sunan malanta ko wa'azi, yana ɗauko matsaloli na saɓani a tsakanin malamai, yana ƙoƙarin kafirtawa ko suka ko tada hayaniya ko tada hargitsi da waɗannan matsaloli, musamman in suka kasance matsaloli na fiƙihu ne, to babu shakka ba malami ba ne wannan, jahilin malamai ne, kuma babu shakka ba mai wa'azi ba ne, ruɗaɗɗen mutum ne da ke tada zaune tsaye a cikin al'umma.
Salamun salamun ta annabawa ce, ba ta sahabbai ba ce. A matsayin Shi'a saboda rudewa, Aisha, Aliyu alaihi salamu, Fatima alaiha salamu. A'a, Aliyu sahabi ne, Fatima sahabiya ce, ba annabawa bane. To shi ko sahabi radiyallahu anhu, Qur'ani ya ce.
Da farko dai, matsalar da wannan bawan Allah ya ɗauko yake ta haya gaga a kanta, matsala ce wacce hatta a tsakanin malamansu, ba ana magana Shi'a ba, hatta tsakanin malamansu matsala ce ta saɓani, matsala ce ta saɓani a tsakaninsu cewa shin za a iya ayyana wani mutum a yi mai taslimi ko a yi mai salati wanda ba annabi ba, ko ba za a iya yi ba. Saɓani ne a tsakanin hatta malamansu, saɓani ne kuma na matsalar fiƙihu. Sannan abu na biyu, hatta saɓanin da suka yi, babu wanda ya ce haramun ne ka kira wani wanda ba annabi ba kai mai sallama ko kai mai salati, domin kuwa babu wani dalili da ya haramta. Wanda babban dalilin su a cikin wannan shine saba wa 'yan Shi'a, kamar yadda malaman su ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, da yawansu sun tafi akan cewa wata zaunanniyar ƙa'ida ta ta'assubanci da ƙungiyanci, cewa duk abin da Shi'a suka tafi a kansa ko duk abin da ya zama sha'ari da take a wajen 'yan Shi'a, to wajibi ne a nisance shi, ko da wannan abin ya tabbata a asali daga manzan Allah sunna ne, mustahabbi ne, to wajibi ne a nisanci abin nan matuƙar 'yan Shi'a sun riƙe shi suna yin shi a matsayin take, ya zama sun keɓantu da shi ko sun sani suna yin sa, to suka ce baya halatta, ko kuma suka ce bai kamata ba, ko suka ce makruhi ne a nisanci wannan abin ko da sunna annabi ne. Wannan sanannen abu ne a cikin littattafansu, a wajen malamansu. To wannan ka'ida ko wannan matsalar ta yin salati ga Imam Ali alaihi salam ko yin taslimi in an ambaci Sayyida Fatima a ce alaiha salam, tana daga cikin waɗannan abubuwan. Yan Shi'a an san su da wannan al'amari. Sai zaman to cewa waɗannan mutane suka ce eh, babu laifi, ba haramun bane, to amma saboda abu ne na yan Shi'a, duk da abu ne mai kyau, dole a nisance shi. Wannan shine abin da manya-manyan malaman su irin su Ibn Taymiyya a cikin Minhajus Sunna, irin su Ibn al-Qayyim almajirin Ibn Taymiyya, da yawan su irin su Ibn Hajar, irin su An-Nawawi, irin su Alusi da ire-iren su da yawa suka karrara a cikin littafansu cewa wajibi ne ka ai tashabbuhi, ai kamanceceniya da yan biɗa. Duk abin da ya zamanto na yan biɗa ne, suna nufin irin su yan Shi'a, to dole a nisance shi, ko da kwa ya tabbata sunna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, mustahabbi ne. Shi yasa muka ga sun saba wa Shi'a a matsalar yi wa kabari tozo. Sun san ba shi bane sunna annabi, daidaita kabari shine sunnan manzon Allah, amma sai suka ce a saba wa yan Shi'a. Haka sa zobe a hannun dama, sun ce sunnan manzon Allah shine a sa zobe a hannun dama, amma yan Shi'a suna yi, suka ce to dole a kauce wannan abin saboda ka ai kamanceceniya da yan Shi'a. Haka matsala wato kabbarori biyar a sallar jana'iza, su ma sun san sunna annabi shine yin kabbara biyar, amma malaman suka tabbatar, irin su Ghazali da ire-iren su, suka tabbatar da cewa dole a nisanci yin kabbara biyar a sallah saboda ya zama sha'arin yan Shi'a. Haka nan abin da ya shafi sakin rawani ta ɓangaren dama ya koma hagu, shi ma suka ce ya zama sha'ari na yan Shi'a, dole a nisance su. Da haka wannan sananniyar ka'ida ce a wajen su, ko in ce mafi yawan malaman su, cewa duk abin da yake ta Shi'a suka riƙe shi sha'ari, to dole a kauce mai, ko da kuwa ya tabbata annabi yana yin wannan. Kuma mun yi bidiyo, mun yi bayani da dalilai da yawa akan wannan matsala din. Haka babban dalilin su a cikin wannan magana na cewa ba za a ce Imam Ali alaihi salam ba, ko ba za a ce Sayyida Fadima alaihi salam ba, wallahi wannan shine, babu wani dalili. In ka koma cikin kalmomin malaman, kakka dada kakka rage, sun ce abu ne mai kyau a yi wa sahabi ko wani annabawa salami in mutum mai girma ne, to amma tun da yan Shi'a suna yi, dole a nisance shi. Wannan shine dalilin su, ba su da wani dalili bayan wannan. Dalili ne na kungiyanci da ta'assubanci. To a ɗauka haka ne, tare da haka wasu mazhabobin, ba dukansu ba, wasu mazhabobin kamar a wajen Hanabila, Ahmad bin Hanbal, a wajen cewa ja'izi ne, ya halatta. Na mafi yawan malaman su an nakalto cewa sun ce makruhi ne, ba wanda ya ce haramun. Kuma shi ma suka fassara, irin su Ibn Hajar a cikin sharhin da na Sahihul Bukhari ya ce a nan makruhi ba da ma'anar cewa ya tabbata a shari'a cewa makruhi ne ka ce Imam Ali alaihi salam ko Sayyida Fatima ba. Ya ce a'a, makruhi ne kawai na ladabi, na abin da ya kamata a nisanta dai saboda dai yan Shi'a suna yi. Shine babban dalilin su.
Kar ka daɗa, kar ka rage. Bayan wannan, ba su da wani dalili akan nuna cewa ba daidai ba ne a ce Imam Ali alaihi salam ko Sayyida Fadima alaihi salam. Amma wannan bawan Allah, saboda ya saba ta da zaune tsaye, ya ɗauko yana ta suka 'yan Shi'a, yana ta maganganu iri-iri, abubuwa na ban mamaki kamar yadda ya saba. Shi sa muka ce duk wanda ga ya ɗauko irin matsalolin nan na saɓani, to ba shi da alaƙa da harkar ilimi, ba shi da alaƙa da malinta ko kusa ko nesa, ba shi da alaƙa da masu wa'azi. Ya fi kama da salo na 'yan tasha, ka ɗauko matsalolin saɓani na fiƙihu a hatta tsakanin malaman ku kana ƙoƙarin suka wasu da waɗannan matsaloli. Kuma abin da ya fi wannan dariya, ban dariya da takaici, shine yadda ya ɗauko wasu ayoyi yana ta karanta kamar rediyo ko MP3. Ya ɗauko wasu ayoyi yana ta jerowa, ba jero ayoyin ba aka maka Allahu. Ka fahimci me ayoyin suke magana? Babu shakka Allah subhanahu wataala ya yi taslimi ga annabawa a cikin Alkur'ani da wasu zababbun bayan Allah kamar Sayyida Maryam. Allah subhanahu wataala ya yi taslimi ga waɗannan zababbun bayan Allah. Amma wannan ayoyin da ka karanta ka ce ai Allah umarni, Allah bai umarni ba, Allah yana yaban su ne, yana gaishe su, yana jinjina musu. Da haka wannan ayoyin ba ayoyi ba ne na umarni cewa suka kakkai taslimi ga wani annabawa. Zaunannen abu ne, duk da ba kwa karanta falsafa da mantiki, amma ana cewa ithbatu shay'i la yanfi ghayrahu, tabbatar da abu ga wani abu baya kore wannan abin ga wani abu, sai dalili ya zo ya kore wannan abin ga wani abu. Ka'ida ce ta hankali, ithbatu shay'i li shay la yanfi hadha shay'i li ghayra, cewa ka tabbatar ga wani da wani abu ga wani abu, to baya kore wani abu ga wannan abu. Da haka dalilin ka akhassu min almudda'a. Wannan ayoyin da ka jero, mun yadda ayoyi ne na Alqur'ani, amma sam sam ba su da alaka da maudu'in cewa ka ayi wani annabawa kamar sahabbai taslimi ko sallama. Babu dalilin da ya kore ko ya haramta a shari'a. Har malaman ku ba wanda ya da'awa wannan ya ce haramun ne, ba wanda ya da'awa. Amma kai kana ta karanto ayoyi, ai Allah ya ce yayi salamun ala Ilyasin, salamun ala kaza, da Allah ya faɗi wannan, amma wannan kuma ba korewa yake ka ai ba. In ka je ka ce akwai sarki a Kano, baya nufin cewa babu gwamna a Kano. Ithbatu shay, tabbatar da abu, baya kore wannan, yana zama ya zama dalilin da za a kore wannan abin da wannan dalilin. Da haka wannan ayoyin na amsa na gaishe da annabawa da yi musu sallama da jinjina musu ba sa kore kuma ka ayo annabawa jinjina da wani annaba da wannan lafazin. Haka wannan ayoyin gabaki ɗaya kai kana karanto su ne, amma kama fara fahimtar su. Sannan cewa alaihi salam ko karramallahu wajhahu, shi ma kai sabon bidiyo ka kore. Addu'a ce, addu'a ce, duk da jumla ce khabariya, amma addu'a ce. Addu'a kake, Allah ya ƙara musu yadda, ya ƙara musu aminci, addu'a ce. Sannan ita addu'a dama an keɓance, an ce dole sai ga wani lafazi keɓantacce zaka yi wata addu'a? An keɓance ne a cikin addinin Musulunci haka? Sannan wasu daga cikin malaman su sun taba kan cewa in ma za a yi din, tunda abu ne mai kyau, inda ya kamata a yi ne, to ai kama Abubakar da Umar ya kamata a yi wa a cikin sahabbai, su suka fi cancanta da a ce Abubakar alaihi salam ko Umar alaihi salam, kamar yadda wasu da yawa suka ka a cikin malaman ku. To in dai haka ne, to ai mu ma sai mu ce mu kuma ya tabbatar mana din Imam Ali alaihi salam shi ya fi kowa a cikin sahabbai. Da haka mu ta babin mu aqidan mu shi ya fi kowa, shi sa muke mai wannan. Kamar yadda kuma kun ce in ya kamata ne a yi, to Abubakar za a yi, tunda ku kuna ganin shi yafi. Me matsala a ciki? Mu muna ganin Imam Ali alaihi salam fifikonsa ya kai a yi masa gaisuwa da jinjina da alaihi salam. Sannan daga cikin malaman su wasu suka ce to ai babban matsalan ma yin hakan da yan Shi'a suke shine bambance sahabbai, hakan yake jawowa. Ta ya zaka kira wani sahabi ba za ka ce alaihi salam ba, wani ka ce alaihi salam? Wannan yana jawo rashin daidaitawa wajen gaishe da sahabbai. To menene matsala a cikin haka in ma hakan ne? Dama dole sai an daidaita sahabbai a cikin gaishe su. Hatta annabawa Allah subhanahu wataala ya ba mu labari cewa ya ce cananka waɗannan annabawa mun fifita sashin su akan sashi, hatta annabawa matsayin su ba ɗaya ba ne. To dan me zaka ce lalle sai an daidaita sahabbai? Ku kan kuna fifita wasu sahabbai akan wasu sahabbai. To in an ɗauka haka ne cewa 'yan Shi'a suna faɗa alaihi salam ne don su fifita Imam Ali alaihi salam akan wani Imam Ali, me matsala a ciki? To dama ce aka dole sai an daidaita sahabbai? Annaba ma ba matsayin su ɗaya ba. Annaba ma Allah ya fifita sashin su da sashi, kamar yadda ya faɗa a ayat tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. To menene matsala a ciki? Yasa za mu ga ta wannan babin fifikon ne zaka iya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato da iyalansa, kai musu sallama, amma ba za ka yi wa dan Annabi Nuhu sallama ba, saboda akwai bambanci. Na wani abun mamaki, sun yarda ka yi sallama ga wanda yake gaban ka, wanda yake raye, mutum ya zo raye ka ce assalamu alaik ko assalamu alaikum, wanda yake raye keɓantacce, amma ba za ka yi mamaci ba. To in mutum gama garin mutum ma kana zuwa ka ce assalamu alaikum, ina ga Imam Ali alaihi salam?
Ina ga Imam Ali alayhi salam ko Sayyida Fatima an kama su sallama? Da haka wannan ba su da wani dalili, ba wani dalili da suke da shi mai ƙarfi da ya haramta haka addini. Dawa ba wanda ya da haramci, sai dai wannan bawan Allah da ya fito yana taɓaɓatu. Ba wanda ya ce haramun ne hatta a malamansu, ba wanda ya haramta haka. Bari dai kaɗai dai suna cewa a bayyin haka saboda ka kama da 'yan Shi'a. To ka kama da 'yan Shi'a sai kaucewa gaskiya saboda ƙungiyanci. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.